In an zo maganar addini dole a faɗi gaskiya, amma wannan ya kai ai gaba ya ƙiyayya? A bai kai ba, bai kai ba. In dai mutum ba zuwa yayi wani abu da ya fitar da shi daga addini ba, baka da hujjar fitar da shi daga addini don yana wata hanya ko yana wata ƙungiya. Sai wanda yake da itikadi. Yanzu misali yanzu wani zo yana da aqidar kowa Allah ne, kaga wannan kafiri ne. Mutum ya zo yana da aqidar bai yadda da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ba, wannan kafiri ne. Mutum ya zo yana da awai ya san gaibu, kafiri ne, dan ba da san gaibu sai Allah. Amma mutum yana sallah, yana zikiri, yana addu'a, sai dai ka ce kila ya kirkiro wani abu a cikin addini wanda ba haka yake ba. To amma wannan abin ya ja mana ta kiyayya da juna. Abin da ake so ka zama musulmi wanda Qur'ani da hadisi ya zama shine babban hujjarka, domin su Allah ya ce kai wada'a. Kai wani sa'in za ga mutum ya faɗa cikin damuwa, amma saboda bambancin ɗariƙa sai ga mutane sun zo suna gaba, suna ƙiyayya. Yanzu akwai wani bawan Allah, wani ina jin sunansa Sharu Sani Khalifa a garin Zaria. Wani tsautsayi ya faɗa mai, wannan abin tsautsayi ne, zai iya faɗa ma, zai iya faɗa mu. Tsautsayi ne, kana mu'amala da mutane, wani ya sa ma kuɗi a akawun ɗinka, kuɗin nan na wani abu kaza ne, in aka biyo wannan akawun ɗin ba za a ga cewa ga inda ya sa ma ba kuma a kama ka. To me laifi a ciki? Illa iyaka in malamin nan ya san cewa juyin mulki za a yi, aka ce mai ga kuɗi naira kaza, ka je kai addu'a don a samu nasara a juyin mulki, kuɗin nan kuma ya zama kuɗi ne na laifi, inda juyin mulki laifi ne. To kaga wannan yana cikin case ɗin, wanda na san kuma a yadda ake faɗa iliminsa da waɗansu halayyarsa, zai wahala a ce bai ga kuɗi kai addu'a don a juyin mulki ya sa kansa a ciki. Zai wahala. Wanda suka sani suna bayanin halinsa. Na ga dole mu kira wa gwamnati cewa gwamnati ya adalci, ta yi bincike na gaskiya, kuma ana gano ba Allah nan bai da laifi, abin da ya kamata shine a sake shi. In yana da laifi kuma tabbas yana da laifi, kaga wannan shi ya jawo kansa, ko ba haka ba? Amma in bai da laifi, a sake shi. Wasu sai ce an ba shi miliyan 2, don Allah miliyan 2 nawa take? Wasu kuma sai ce wai an ba shi biliyan 1, don Allah sojan da zai juyi mulki na ga biliyan 1 da zai ware ya ba wani malami ya ce a ji a yi addu'a ko a yi tsafin ma da ake faɗa. Biliyan 1 ba wasa ba ce. To amma dai mu dukan ba abin da za mu ce sai iya abin da muka ji. In bawan Allah nan ya yi laifi, wannan tsakaninsa ne da hukuma. In bai laifi ba, abin da hukuma ya kamata ta yi shine ta yi mai ta sallame shi. Domin ni abin da nake hangowa wani abu ne guda ɗaya. Wato 'yan siyasa wallahi ba abin da ba za su iya yi ba don ganin cewa sun ci zaɓe. In kun kula a 2023 ba waɗanda suka kawo gwamnatin nan ta federal government sai malamai akan Muslim Muslim. To in wasu daga cikin 'yan siyasa wanda suke kai ko wanda suke so su hau suna ganin malamai threat ne a gare su, dan Allah ba za su fara sampling da wani malami ba. Fa na ce haka ba ne, wannan tunani ne da zato. Ba sai su fara sampling ba kan malaman nan fa su dawo su ce a ƙara zaɓen gwamnatin nan, ko kuma kan malaman nan su ce kar a zaɓe mu. Duk zai iya faruwa. A fara sampling da su, duk malamin da ya zo zai cara a ce ya karɓi miliyan 2, duk malamin da ya zo zai cara ya karɓi miliyan 10, kuma na kaza ne ko na terrorism ne. Da ƙarshe a je a saye shi, sai bayan zaɓe a fito da shi. Wannan makirci ne za a iya yi. To mu a matsayinmu na almajirai, in mutum ya tsinci kansa a cikin wannan halin, kar ka damu da abin da 'yan bid'a suke. Na san da su ne aka ce malamanmu manya sun shiga wannan halin, da sun cika media da cewa mu azzalumai ne, macuta ne. Kuma kuma mu da hujja muke yi. Yan bandit akwai wanda suke yin maulidi, kai akwai wanda suke tilasta wasu ma sai sun yi maulidi. Amma ka ji muna cewa yan ɗariƙa bandit ne? Ba ma faɗa. Saboda in kai musu haka baka musu adalci ba.
La'alla su waɗancan bandit ɗin suna da wannan aƙidar, kuma suka samu makami a hannu suke yin kayan su, kuma suke tilasta wasu su yi. Amma za ka so ka ce dukansu 'yan banditry ne? Dala zai yiwu? Amma mu yanzu abinda 'yan Maiduguri suka yi, sai su ce duk Ahlus Sunna 'yan Boko Haram. Haka suke yaɗa mu. To amma Allah ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kuma addinin Musulunci ana mana duk yayin da kake mutum to kamar adalci. Kalli kisan Bayahudan da ake fassara aya a cikin Suratul Nisa, ayoyi a cikin Suratul Nisa da shi. Abu ne aka sata a dukiyar ganima, aka kai gidan wani Bayahudi a jiya. Akwai gari a jikin abin da aka nemi abin ba a gani ba, sai aka biyo gari nan, sai aka tar da shi a gidan Bayahudi. Wa za a ce la yastafuna min Allah wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl wa kana Allah bima ya'maluna muhita.